Jaruma Rahama Sadau ta fitar da kayan kwalliya daga kamfaninta mai suna Sadau. Sunana Rafiyatu Bello daga nan Hausa Top TV. Kamar yadda kuka sani, jaruma ba ta wasa a harkar kasuwanci, musamman ma kayan kwalliya. Alamu sun nuna cewa wannan jan-bakin da ta yi, ta shirya gogawa da sauran 'yan kasuwa a harkar kasuwanci. An fitar da sabon man leɓe mai suna Sadau Lipstick zuwa ga 'yan kasuwa a ranar 14 ga watan Agustan da muke ciki. Kamar yadda ta sanar, an fara sayar da kayan kwalliya ne a kan farashi ₦2,500. Jarumar ta bayyana haka ne a shafinta na sada zumunta, tare da nuna godiya ga 'yan uwa da abokan arziki wanda suka bata gudunmawa wajen fitar da man. Sanin kowa ne jarumar bata dogara da harkar fim wajen samun kuɗin shiga ba. Tana da gidan kwalliyar mata mai suna Sadau Beauty Center, sannan kuma tana da kamfanin fina-finai mai suna Sadau Pictures. Cikin wasa jarumar ta sanar da cewa wataƙila nan gaba za a iya samun Sadau Hotel, lamarin da ya ja farin ciki ga zukatan masoyanta da kuma abokanan sana'arta na Kannywood. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sai ku ziyarci www.hausatop.com ko kuma ku biyo mu akan shafukanmu na sada zumunta. Mun gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.